Kwanan nan matan aure za su fara zuwa kurkuku idan ba su yi hattara ba.
Subhanallah.
Domin yanzu Sardaunan Maula an rugurguje, maza sun gane masu shiga Facebook. Yanzu mata su kuma yake tarawa, yana masu bayanin cewa lallai ko ramce ne sai sun ba da gudunmuwa, kowace ta yi ramce wurin uwarta.
Tabbas. Na gani.
To kaga yara masu zage-zage, in aka an shi adashen da mahaifiyarka ta ɗauka aka kai ta kurkuku, ka gane gaskiya muke gaya ma.
Sai wakahi.
Eh, sai waƙa yi. Saurara ku ji. Saurara ku ji. Bismillah.
Kowa alkawarin da ta yi wa Allah kar ta saba. Kamin ki tashi nan ki bayar. In ba ki zo da kuɗi ba, samu aro a wajen makwabciyar ki ki ba da kamin ki tashi. In kika koma gida ki biya ta. Waɗanda ke waje duka ku tura ya gaji duk su je su karɓo fi sabilillahi.
Sardaunan Maula. Ka san ƙwararre ne cikin harkar.
A ya kware.
Yanzu ka gaya mana yadda za mutanen nan ba za su yaƙe mu ba. Mutum ya tara mata, ya tara 'ya'ya, duniya bai da sana'a komi sai maula. Ka san in muna son mu zauna lafiya ƙasar nan, wallahi sai an hana wannan karance-karancen da ake zuwa a yau na banza mara amfani. Ka karanto ƙarairayin da aka yi ma annabi, wai da su za ka yi digiri na ɗaya, da su za ka yi digiri na biyu, da su za ka yi profesa. Ka ga mutum ya gama profesa amma bai iya ci da kanshi, sai ya yi maula ya ci, kuma sunan shi profesa.
Subhanallah.
Ba magana ya samu mutane aikin yi ba fa. Profesa ne wanda bai iya ci da kai ne, shi ma sai yayi bara wurin wa'anda ba su yi profesa ba. Mata na aure wurin su kana profesa ko kana dakta, wurin matan aure nan za ka yi bara ka samu ka ci da iyalinka. Taɓewa mutanen nan yanzu wa zakka da ake badawa, zakka Allah ba ya lissafa waɗanda za a ba zakka ba.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu ƙungiyar su suke cewa ga kwamitin zakka, su za su anso zakkai su azurta kansu, sannan su tara 'yan marayu su 'yan masu 5,000 5,000, 10,000 10,000.
Subhanallah.
Su sun azurta kansu, za su yi kowane irin jin daɗi, su yi tula-tula, amma kuma sun anso zakkoki ne na mutane da sunan wai ko zakka mata da jam'i ne.
Eh, jami'in
Eh, zakkoki ne ko zakkuna ko zakake.
Ya rai kuwa.
Zakkokin mutane suke anshewa, wai sai a ce kwamiti za a ba. Ga maraya kana kallo baka da iko ka bashi, ga mara shi kuma kana kallon shi baka da ikon bashi, ga makwabta, ga sauran jama'a waɗanda kuke rayuwa tare da su. A'a, ƙungiya za ka ba su azurta kansu sannan su yamma wasu.
Ƙwarai kuwa.
Ita ko zakka Allah ya lissafa maka: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Kuri uku.
Mutum takwas.
Mutum takwas Allah ya lissafa su ga sunan. To yanzu sai a ce kai mai kuɗi baka iya gane wannan mutane, malami kaɗai ya san su.
Ƙwarai kuwa.
Fakiri da an ce ma matalauci. Su za ka ɗauka waɗannan kwamiti, su za ka ba zakakka ta bana, su azurta kansu su yan mabukata daga ciki. Baɗi ma in Allah ya kai mu kuma su za ka ƙara ƙara mawa, baɗi ma in Allah ya kai mu su za ka ƙara ƙara mawa. Saboda haka su ci gaba da azurta kansu saboda tsaba sun ɗaurewa ƙarya gindi. Gaya mani in na zo na hana wannan abu in ba su yaƙe ni ba.
Dole ne. Maradu.
To yanzu gashi I gashi yanzu tunda maza sun riga sun gane mun tarwatsa su, to kaga maza mafi rinjaye suke sauraren Facebook da sauran kafafen watsa labaran su, kuma mata suna cikin gida an killace su, domin 90% na mata yawanci ba sa bibiyan midiya, wasu ma mazajensu sun masu doka.
Sun goge.
To yanzu su za a tara kenan a masallaci a riƙa cewa su yi ramce su ba da.
Ƙwarai kuwa.
Allah da ya halicci mutum ma bai ce mai waye ramce ba da sadaka ba. Karewa dai Allah shi ya halicce ka ko? Wallahi idan ba ku tare wannan abun ba, matarka na kwance bayan ka zaka ga an sallama da yan sanda sun zo kama ta.
Dole ne.
A ce me ya faru? A ce ramce ta su Sardauna Maula ta ba kuɗin. An ja mata wani hadisi, an ce tana badawa an gina mata gida aljanna mai bene kaza.
Ƙwarai kuwa.
To ga yanzu mata za a tara a ce wai su ramce su ba da. Allah da ya halicce kama cewa yayi wa in tuminu wa tattaqu yutikum ujurakum wa la yas'alukum amwalakum.
Ƙwarai kuwa.
Yace in yas'alkumuha fayuhfikum tabkhalu wa yukhrij adghanakum.
Wa yukhrij
Allah ce bai tilasta ku ya ce dole sai kun ba da ba. Iyaka ba man sha atta kaza ila rabbihi sabila. Wanda ya niyya ya ɗauka ya ba da, amma dai ka tilasta ka ce wai har ai bara a ba da.
To.
Wai ai rance a ba da. Ni ina son yaran nan na kan Facebook, bari a fara ɗaure iyayensu mata tukun. Mahaifiyarka ta ɗauki adashen mutane.
Ta yi rarraba da
Su Sardaunan Maula su anshe su masallaci. A dawa a sallama a kai ta kotu, mu ga yadda za ka yi. Nan za ka gano gaskiya ya haya masu suka.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda yake so ya ji daɗi ya miƙe ƙafa, to ya tashi ya aiki ya nema.
Amma ka ce kai da gumin jama'a zaka nema, ina tabbatar maka in muna son ƙasar mu ta ci gaba, wallahi sai matasan nan da ake cusa ma wannan karance-karancen mara amfani, wanda wai profesa kai kan ɓatancin da aka yi wa manzon Allah, cikin kwakwalwarka, cikin ilimin da kai na profesa, ciki wa akwai iyayen annabi na wuta, akwai maganin manzon Allah ya fi tsari a tsaye, duk cikin abubuwan da karkaranta ne aka baka takarda ka aka ce gashi ka kware, ga takardarka.
To.
Me amfani wannan ilimin?
Bai ba.
Bai da wani amfani. Ka zo ka koyi ya ake kafinta, ya ake yin injiniya, ya ake likita, ya ake kaza, abubuwan da zaka sama wa mutane aikin yi a dogara ga kai. Shi kuma addinin ka Qur'ani ne, littafi ɗaya yaro ɗan shekara 15 ya haddace shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi kenan, sauran kwalwa ka je ka yi abin da ƙasa za ta amfana da kai. Amma ina son mu ga ta wannan hanyar yadda za mu kamo sauran ƙasashe, wallahi ba mu iyawa.
Bai yiwa.
Saboda ai duk samarin namu, duk masu basira gaba ɗaya an cusa musu shirme cikin kai da gardan dami da zage-zage. Shi kaɗai aka koya mana.
Gaskiya ne.
Mu kuma wannan abin ina tabbatar maka da yadda Allah sai mun ga bayan shi.
Insha Allah.
Za mu ceto samari. Duk abubuwan nan da ake cusa musu cikin kai, wannan littattafan misali, kaga mutum ɗaya cikin abin gan shi ga littafi, ƙaton littafi, cikin littafin nan sai kaga mujalladi 10, mujalladi 20, mujalladi 30. In ka diba cikin kanta shi ga littattafai sama da 500, sama da 1000. Ɗan adam fa baya da buƙatar waɗannan littattafan wurin sanin addinin shi.
Ƙwarai kuwa.
Littafi ɗaya na Ƙur'ani wallahi ya wadatar da kai wurin sanin da aikin da za ka yi lahira, ka samu hisabi mai kyau ko ka samu mummunan hisabi. Littafin nan ɗaya wallahi ya wadatar da kai. A ɗabi'ar ɗan adam bai yiwa kawai a addinin shi ne za a bashi wannan littattafan, an san bai iyawa ai.
Gaskiya ne.
Me yasa kaga sun gagar haddacewa? A samu wani mutum a ce wannan ya haddace littattafan addini, babu shi.
Ba shi.
Ka dai san abin da ka sani, amma ka ce ka haddace su a kai, babu.
Ko adadin hadisai ma.
Ko adadin hadisi ba wanda zai ce ya san ma adadin hadisai guda kaza ne da ya haddace su.
Gaskiya ne.
Amma Allah ya ce maka wala qad yassarna alqur'ana lizikri. Allah ya sauƙaƙe Qur'ani, yaro dan shekara 15 ya haddace kawai, an yi an gama.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka kowa sai ya hatara ya lura da matar shi in za ta je, in yayi niyyar bata wani abu sadaka sai ya bata, ya ce to gashi in kin je koda ta kama an yi bara ki ba da, amma na hana ka kirance. Ina fata an gane, ka ta jawo maka rigima.
Ƙwarai kuwa.
Ana zaman lafiya ka ga sammaci gidanka, a ce lahiya, a ce wallahi Sardauna maula ne ya maula matarka. Allah shi kare mu.
Zagi bai hana.